تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allahu akbar. Alhamdulillah, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon haɗuwa kamar yadda aka sanar, aka yi ta sanarwa cewa za a gabatar da wannan wa'azi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, gundumar Gabasawa, wanda ke wannan karamar hukumar Kaduna ta Arewa. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa inda muka haɗu lafiya, Allah ya sa a kammala lafiya, kuma Allah ya sa mu fa'idan tuda abubuwan da za a karanta mana. Wannan wa'azi ne wanda aka shirya, gunduma ta shirya domin gabatar da ta'aziyya ga al'ummar unguwa da kuma gunduma gaba ɗaya da kuma jihar gaba ɗaya game da rasuwan babanmu, babban malaminmu, Sheikh Muhammad Awal Tahir, wanda shine babban limami a wannan masallaci a lokacin da ke raye, kuma shine shugaban majalisar malamai na Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wannan gunduma ta Gabasawa. Muna roƙon Allah ya ji kanshi, ya rahamshe shi, ayyuka na alkhairi da ya gabatar Allah ya sanya masa a cikin mizaninsa. To, kamar yadda aka sani, wanda zai gabatar mana da muhadaran, kamar yadda aka gani a rubuce, shine Sheikh Nasir Yusuf Khidir, wanda shine shugaban musulman malamai na kamar hukumar gaba ɗaya. Kuma wanda zai jagoranci wannan zama shine ubanmu, malaminmu, shugaba kuma limaminmu, Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, wanda kowa ya san shi a nan, ba ɓoyayye ba ne, an sani yana daga cikin malamai manyan lecturori na abin nan jami'ar Kaduna, wato Kaduna State University. Sannan akwai makaranta da ake jin labarin ta, Albayan a Jos. Ina ga wasu da dama suna da labarin wannan makaranta, wanda malam asali shine wanda ya asasa wannan makaranta. Sannan malam akwai Mu'assasatu Al-Rayyan, wanda shine ya assasa ta kuma yanzu aka gudanar da ita, kuma shine director kuma founder na makarantar Albasair, wanda an fara ta a nan Kaduna, Unguwar Rimi, kuma yanzu tana da reshe a nan jihar Plateau State, wato Jos da kuma Bauchi. Muna fatan Allah shi kara masa lafiya. A tattare da mu a nan akwai mai anguwanmu, wanda shugaba ne, wanda jagora ne, wanda duk ayyuka na alkhairi da kuma addini za ka same shi, in dai an kiraye shi za ka same shi yana nan gaba gaba. Ɗazu mun yi taron rufe musabaka, babban abin sha'awan ya riga kuwa dakaci, afuwan, a yi haƙuri. Abin alfaharin ta wajen ɓangarensa kusan gaba ɗaya ya riga kowa zuwa gaskiya wajen, kuma yana na har gab da lokacin da aka tashi wannan rufe musabaka. Akwai to akwai Malam Umar Usama, wanda shine yanzu jagoranci ya koma kansa na shugaban majalisar malamai, wanda ya kamata in bari sai shi shugaba ya zo ya gabatar da shi. Sannan akwai ciyaman na wannan masallaci, Alhaji Abubakar Macika. Akwai babban limamin masallacin 'yan shinkafa, Sheikh Ishaq Ibrahim, yana tare da mu. Akwai sakataren ƙungiyar na local government gaba ɗaya, super sakatare, mai anguwa Ma'azu, Haruna Ma'azu, Allah taimaka. Akwai babban ladanin mu, wanda shine babba ne a cikin ladanai, wanda dole duk wanda kana sallah to ka san wane ne Malam Ibrahim, ladanin masallacin Abbas Sidi Sidi. Muna fatan Allah ya ƙara lafiya da sauran iyaye gaba ɗaya waɗanda ba lokaci ba zai ba dama in kira sunan kowa ba saboda lokaci. Da haka yanzu ina mai gabatar mana da Chief Imam na masallacin Sultan Bello a matsayin shine shugaban wannan taro, kuma shine wanda zai ci gaba gabatar mana da wanda za su gabatar da wa'azi da kuma ba su lokacin da za su gudanar da wa'azi. Akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abba 33 a wannan anguwa, anguwan sarki, a wannan rana ta Lahadi 28 ga watan 28 ga watan biyu Safar, wata na addinin Musulunci, hijira tana shekara 1444 hijiriya, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu, ga watan tara, shekara ta 2022 miladiya. Muna ƙara gode wa Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan muhadara da muke ta sa ran mu ganta. A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, a yi haƙuri da gabatarwa ta harkar siyasa, a ambaci sunan kowa, ciyaman ne, wane ne, wane ne, wannan duk zai cinye lokaci, kuma lokacin da ake da shi bayi da yawa. Kuma ga bayan Allah kun ga wurin a cinkushe yake, saboda ma tunda babu wuta nake jin ba a kunna AC ba, kun ga zafi ya fara damun mutane. To kuma gashi ni ma ina da tari, to kuma ina gudun kar tarin ya harbi waɗansu. So muna fata Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya ba mu lafiya. To kafin mu fara a gurguje, babu shakka mai gabatarwa Malam Abdulrahman ya fara gabatarwa. Wannan wa'azi ne da za a yi shi domin tunawa da ɗaya daga cikin manyan malamanmu wanda suka bar gidan duniyan nan suka koma ga Allah Maɗaukin Sarki, wanda shine babban limami na wannan masallaci, Sheikh Muhammad Awal Tahir, wanda yake kowa ya san irin gudunmawar da ya bayar a cikin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da kuma gudunmawar da ya bayar a wannan anguwa musamman, da kuma gudunmawar da ya bayar a jihar Kaduna da ma Najeriya gaba ɗaya. Babu shakka Allah Maɗaukin Sarki in zai cire ilimi a duniya baya cire shi intiza'an, ya cire shi a cikin kirajen wato asalin masu ilimin. Innama ya qabdul ilmi ilma bi qabdil ulama, yana cire ilimi ne ta inda yake ɗauke malaman ɗaiɗaiku. Allah ya gani wannan dattijan malami da Allah ya ɗauki ran shi, ni a wuri na mausu'a ne. Wani lokaci idan ina tafiya ko wani abu ko tambayoyi ko filin fatawa ko wani abu ya sarƙafe min, Hausar ta ƙi fitowa, na rasa yadda zan yi in fassara, wallahi shi nake kira ta waya in ce mishi a littafi kaza an ce kaza, me ya fassara ta da Hausa? Zai ce min kaza ne, kaza ne, saboda tsohon malami wanda ya zauna tsofaffin malamai ya naɗe kafar shi a wajen dakarin malamai na zaure suka gaya mishi komai da komai, ya fi wanda ya je yana karatu irin na a sha ruwan tsuntsaye. Saboda haka waɗannan manyan malamai da muka raina su, da Allah zai sa mu komo da hankalinmu, mu dawo mu farfado da irin ilimin da suke da shi, mu zauna mu tankwashe kafofinmu su ɗauki littafi daga bango zuwa bango, ba ƙaramin alkhairi za mu samu ba. To alhamdulillahi, malamin Allah ya karɓi ran shi, kuma muna masa kyakkyawan fata. Daga cikin kyakkyawan fata gashi waɗannan jama'a al'umma da suka taru gaba ɗaya sun taru ne don tunawa da shi. Wannan yana da kyau mu dinga tunawa da manyan malamanmu wanda suka bar gidan duniya, mu dinga musu addu'a ta alkhairi, mu dinga tuna da su kamar yadda Allah madaukin sarki yake cewa wallazina ja'u min
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Allah ya saka wa alarama da alkhairi. Wanda suka zo a baya Abin da Allah ya musu umarni shine su dinga yi musu addu'a, su dinga wa waɗanda suka zo gabanin su addu'a. Rabbana ghfir lana, amma addu'a ka'idatan za ka yi ka fara da kanka. Wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwanmu da suka zo sun riga mu yin imani, tun da kan sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, har zuwa manyan malamanmu. So addu'a za a musu, ba zagin su za a yi ba. Kenan wanda ya zo yana zagi tun da kan sahabbai har zuwa kan tabi'ai da tabi'i tabi'ina har zuwa kan malaman da muke, wannan ya fita daga cikin wannan ayar, bai cikinta. Saboda haka an maka umarni ne ka musu addu'a. So duk ilimin da za ka yi, wallahi ba za ka kama kafarsu ba, farcensu ba za ka kai ba, domin su iliminsu in ma kana ganin kaɗan ne, ya cakuɗu da jininsu da tsokarsu da tsoron Allah. Kai kuma naka wataƙila dan duniya ka yi, shi yasa ma ba inda zai je. Saboda haka mu ci gaba da musu, ba tare da ba wa'azi zan yi ba, shugabancin zama zan yi. Saboda haka wannan wakilai mun gabatar, sai ka gabatar da su ko? Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Nasiru Fidir babban malaminmu ne shi ma, kuma alhamdulillahi shi ne shugaban majalisar malamai na yankin Kaduna ta Arewa, ta ɓangaren malintaka, ba ta ɓangaren administration ba. Kuma duk da dalili, akwai dalilin da ya jawo har kaga bai zo ba, akwai dalili ba shakka, wanda ba mu yi waya ba, ni dai na kashe wayata, ko ya neme ni ba zai saman ba. Saboda haka a madadin wannan za mu kira ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Allah shi ma ya ƙara masa lafiya, shi ma ya ta fama da rashin lafiya kamar yadda ni ma nake fama da shi. Kawai bambancinmu da shi, ni zan riga shi tafiya aljanna, shi kuma yana nan tukunna. Saboda haka zan kira shi Sheikh Ishaq Ibrahim, wanda yake limami a masallacin Hayin Banki, kuma na ce muku ya ta fama da rashin lafiya kamar yadda ni ma na ta fama da shi. Na ce muku bambanci shine na riga shi zuwa, ya kamata ya riga shi komawa. To saboda haka ina fata irinsu irinsu Allah ya bar mana su. Ba zan ci lokaci ba saboda 8:30 muke so a tashi, kowa ya koma gida insha Allah ta'ala. Zan bar shi, zan ba shi abin magana, kuma ni za a min afuwa, ba zan zauna akan kujera ba saboda ina fama da ciwo na, na ji yana nema ya tashi min, so na fi son zauna a ƙasa domin kar ciwon ya tashi kuma a zama ana runguma ta. Saboda haka ba zan zauna kan kujera ba, mun afuwa na gabatar da shi ya zo ya zauna a nan ya ci gaba da mana lacca, mu saurari abin da zai faɗa. Allah ya datar da shi, Allah ya waffaka shi, Allah mu kuma ya datar da mu wajen jin abin da zai faɗa mu amfana da shi. Ina fata Allah maɗaukin sarki ya saka masa alkhairi. Ga kafin ya zo za a sanar da waɗanda suka zo ko? Bismillah.
To, assalamu alaikum. Daga cikin wanda suka halatta akwai wakilin Honorable Nazifi Jibrin, Alhaji Muhammad Aminu, muna masa barka da zuwa. To insha Allah akan kallah, bismillah. Malam da aka gabatar da shi shine mataimakin shugaban majalisar malamai na karamar hukumar Kano ta Arewa. Faddal mashkura.
Za ku bani in tsaya tsaye? Masha Allah. Ok, abin shi ba zai zo sama ba? Zai yi ko? Da na so in tsaya a tsaye. Dawo ta nan. Dawo ta nan. In tsaya kusa da malam. Yana yi yana kama kafa. Eh, ƙasa ba. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته ودعا بدعوته وسار على منواله إلى يوم الدين. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, cikin yardan Allah da ikonsa da kuma ƙaddarawarsa, Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu a wannan yammaci mai albarka, yammaci na Lahadi ko dare na Litinin, inda muka haɗu Domin gudanar da wa'azi da faɗakarwa da kuma tunasarwa, musamman munasabar da ta haɗa mu shine uba a wajenmu kuma malami da Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, ya wa malam rahama, ya sanya aljanna ta zamo ita ce makoma a gare shi. Mu da muke da sauran rayuwa, in rayuwar mu ta zo ƙarshe, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Yan uwa, kamar yadda na ambata, ina jaddada mana ta'aziyya na rasuwar malam. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, ko muna ambata wasu kalmomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata akan gawan Abu Salma. اللهم اغفر لفضيلة الشيخ محمد أول طاهر، وارفع درجته في المهديين، وخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره ونور له فيه. Ya 'yan uwa, tabbas malumma masu hikima suna cewa العلم زين وتشريف لصاحبه، أتت إلينا بذا الأنباء والكتب، والعلم يرفع أقواما بلا حسب، فكيف من كان ذا علم له حسب؟ فاطلب بعلمك وجه الله محتسبا، فما سوى العلم فهو اللهو واللعب. Malamai suna cewa shi ilimi ƙawa ne, sa'annan ado ne, kuma kwalliya ne lissahibihi, ga shi mai wannan ilimin. Atat ilaina bidhal anba'u wal kutubu. Hakanan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dukkan wani littafi da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko wani manzo da shi, waɗannan littafai suka zo suka yi mana bayani akan falala na ilimi. Wani bawan Allah daga cikin bayan Allah malumma dakka a gidan ilimi yake cewa mahaifin shi ya rubuto mishi wasiƙa daga ƙasar Iraq, yana cewa da shi: alaika bil ilmi, fa in istagnaita yakun laka jimalan, wa in iftaqarta, wa in istagnaita yakun laka jimalan, wa in iftaqarta yakun laka malan. Ina horonka da neman ilimi, domin idan ka zama talaka ta ɓangaren rayuwa na dukiya, iliminka sai ya zame maka dukiya. Idan kuma ka zamo mai dukiya, sai iliminka ya zamo maka mai, sai iliminka ya zame maka kwalliya. Don haka shi ilimi, malam ya ce, yarfa'u aqwaman bila hasabin, yana ɗaga darajar mutanen da ba su da wani dangantaka mai kyau, kamar yanda ina kuma ga mutumin daga ilimi sa'annan kuma ga dangantaka mai kyau. Ina fatan muna fahimta. Don haka ilimi abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, ilimi abu ne mai daraja ƙwarai da gaske. Allahu tabaraka wa ta'ala ya sanya wata irin daraja, ya sanya wata irin kima ga ma'abota ilimi, ya ɗaukaka darajansu akan waninsu. Allahu tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin Suratul Mujadala, in ban manta ba, yana cewa: yarfa'illahu allazina amanu minkum.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Hasbuk. Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa: yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaga darajojin waɗanda suka yi imani, sa'annan yana ɗaga darajojin waɗanda suke masu ilimi a duniya, yana kuma ɗaga darajojin masu ilimi a gabansa ranar alkiyama. ‘Yan uwa, Allah ta'ala yana ɗaga darajansu wajen ladansu, yana ɗaga darajansu a wajensa tabaraka wa ta'ala, yana ɗaga darajansu a nan duniya, sa'an nan kuma yana ɗaga darajansu a lahira. Wa kafa bihi sharafan lil ulama, wannan kaɗai ya isa daraja da ɗaukaka da mutunci ga malumma, ya kuma ishe su samun falala duniya da lahira. Duk da Sun yi musharaka da sauran al'umman duniya gabaki ɗaya a wajen daraja da falala, amma Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya karrama su karramawa ta musamman. Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa: walaqad karramna bani Adam.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر.
Hasbuk. Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa: walaqad karramna bani Adam. Haƙiƙa mun karrama, mun mutunta, mun girmama ɗan adam. Malumma da sauran waɗanda ba su ba duk sun haɗu a wannan karramawa, amma Allahu tabaraka wa ta'ala ya fifita su, ya keɓance su da wani daraja ta musamman. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Hasbuk. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su ya Muhammad, hal yastawi allazina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun? Shin waɗanda suke da ilimi za su yi daidai da waɗanda ba su da ilimi? Innama yatazakkar ulul albab. Ma'abota zuciya mai gane gaskiya, mai aiki da gaskiya, mai son gaskiya, su kaɗai suke iya gane wannan. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda daraja na ilimi da ma'abota ilimi da girman daraja da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa ilimi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faifita Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ilimi a cikin sauran mala'iku gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani: wa allama Adam al-asma'a kullaha.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة.
Jamil.
فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Jamil.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Jamil.
إنك أنت العليم الحكيم.
Qala ya Adam.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Jamil.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Jamil. Jamil. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana waɗannan ayoyi a cikin Suratul Baqara. Ibn Kasir rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a yake cewa: falamma ra'aw ma a'ata Allah ta'ala Adama alaihi salatu wassalamu min al-ilm aqarru lahu bil fadl. Lokacin da mala'iku suka ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita ko ya baiwa Annabi Adam alaihi salatu wassalamu na ilimi, sai suka tabbatar da wannan falala da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi na ilimi, ta inda suke cewa: qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Na daga cikin falalan ilimi da ma'abota ilimi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallam da cewa ya nemi ƙari na ilimi, inda ya ce: wa qur rabbi zidni ilma.
فتعالى الله الملك الحق.
Jamil.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه.
Jamil.
وقل رب زدني علما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, saboda falala da matsayi na ilimi, ya ce: wa qul rabbi zidni ilma. Ka ce ya kai Muhammad, rabbi zidni ilma, ya Ubangiji na ka ƙara min ilimi. Saboda mahimmanci na ilimi, Allah Tabaraka wa ta'ala bai umarci annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da neman ƙarin dukiya ba, ko neman ƙarin lafiya, ko neman ƙarin tsawon rai. Qul rabbi zidni ilma, ya Allah ka ƙara min ilimi. Saboda mahimmancin ilimi, wani bawan Allah daga cikin dukkan malumma na duniya aka tambaye shi, da a ce ran mutum zai kawo makoshi, a kuma ba shi dama a daidai wannan lokacin a ce ya nemi wani abu kafin ya bar duniya, me ya kamata mutum ya nema a daidai wannan lokaci? Wannan malami ya ce talabul ilmi, shine mutum ya nemi ilimi a daidai wannan lokacin kafin ran shi ya ƙarasa fita. Ya zo a cikin hadisi, Da ke nuna daraja na malamai, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin Abu Darda'i, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa yadda, yana cewa: yarzuqullahu al-ilma as-su'ada wa yahrumuhu al-ashqiya. Allah tabaraka wa ta'ala yana azurta masu arziki ne na duniya da lahira da ilimi, sa'annan yana haramta ilimi ga waɗanda suke taɓaɓɓu duniya da lahira. Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu ilimi mai amfani. Malamai suka ce al-ilmu khairun min al-mal, ilimi shine mafi alkhairi sama da dukiya, li'anna al-mala taharusuhu anta bi nafsik, don dukiya kai kake ƙoƙarin tsare ta, wal ilmu yahrusuk, kai ko shi ko ilimi shine ke baka kariya, ke ainihin tsare ka. Wal malu yufnihi nafaqa, dukiya ciyarwa kan rage ta, amma wal ilmu tazku bin nafaqa, bil infaq. Ilimi lokacin da ake ba da shi a lokacin ke ƙara faɗaɗa. Wai wani mai hikima yana cewa: alma'u yuksa bir rukudi rukudatan wa yaruqu raunaquhu idza lam yarkudi. Ruwa yana zamowa gurɓatacce ne idan yana zaune waje ɗaya, amma yana ƙara zamowa fari, yana haske a lokacin da ke gudu, baya zaune a waje ɗaya. Ma'ana, ilimi idan ana karantar da shi yana ƙara faɗaɗa, ana ƙara fahimtansa. A lokacin da ya zauna waje guda kuma, idan aka neme shi wani lokaci sai a rasa. Nukan buga misali da wani ɗalibi, lokacin da suka yi saukan Alƙur'ani ya fi kowa ƙoƙari, hasali ma shi ya zo na ɗaya. Sai gashi ya zo yana cewa: "Malam, wallahi yanzu kunyan kaina nake ji idan na ɗauko Alƙur'ani ban iya karantawa." A shekaran da suka yi sauka ya fi kowa iya karatun Alƙur'ani a makarantar. Don ya watsar shi kenan, sai Alƙur'anin ilimin sai ya gudu ya ƙyale shi. Ya ku yan uwa, ilimi shine ke yin hukunci akan komai, amma dukiya ita ake yin hukunci a kanta. Hadisi ya tabbata daga Mu'azu dan Jabal, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa: ta'allamul ilma fa inna ta'limahu lillahi khashiya. Ku nemi ilimi, domin neman ilimi don Allah akwai tsoron Allah tabaraka wa ta'ala a cikinsa. Wa talabuhu ibada, neman ilimi kuma ibada ne. Wa muzakaratuhu tasbih, ka zauna kana muzakaran ilimi kaman kana tasbihi ne, kana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal bahsu anhu jihadun, yin bincike akan ilimi jihadi ne wajen ɗaukaka addinin Allah. Wa ta'limahu liman la ya'lamuhu sadaqa, karantar da ilimi ga wanda bayi da shi, shi kuma wannan kaman sadaka ce mutum ke fitarwa, yake bayarwa na iliminsa. Wa bazluhu li ahlihi qurba, yaɗa ilimin ga ma'abota ilimin, ɗalibai masu ilimi, wani malami ya zauna yana isar musu da wani sabon ilimi, shi kuma wannan neman kusanci ne zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala yana ɗaukaka darajar wasu mutane ta dalilin ilimi, sai ya sanya su su ne mafiya alkhairi wajen koyi a duniya, ya sanya su jagorori wanda ake koyi da su a wannan rayuwar ta duniya. Ya ku yan uwa, saboda mahimmancin ilimi, yastaghfiru lahum kullu ratbin wa yabis. Saboda mahimmancin ilimi da ma'abota ilimi, dukkan wani busasshen abu da ɗanye yana nema musu gafara. Wa hitanul bahar, kifayen da ke cikin teku suna nema mai ilimi gafara. Wal hawam, da sauran kwari ga baki ɗaya, kyankyasan da ke gidanka, kuɗin cizon da ke gidanka, sauran da ke gidanka, cinnakan da ke gidanka, suna newa wa ɗalibin ilimi ko malami mai ilimi gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Suna cewa: "Allahumma ighfir li Muhammad Awwad Tahir", suna mushi neman gafara. Misali, na buga misali ne da malam rahimahullahu ta'ala. Sa'an nan dabbobi da ke cikin daji su kansu suna yin neman gafara ga malami mai neman ilimi. Li'anna ilma hayatul qulubi min al-jahal, domin ilimi rayuwar zukata ne, suna rayar da zukata daga ainihin jahilci. Wa masabihul absari min adh, sa'an nan fitilu ne na gannan mutane daga duhu. Yablughu al-abdu bil ilmi manazil al-akhirah, bawa ta dalilin iliminsa yana samun wani matsayi mai girma a gaban Allah tabaraka wa ta'ala ranar alkiyama, yana samun daraja rafi'a a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, a taƙaice, duk da wannan mahimmancin na ilimi da daraja mai girma na ilimi, yaqbiduhu Allah tabaraka wa ta'ala wa yarfa'u, Allah ta'ala zai karɓe shi.
Kuma zai ɗaukake shi zuwa gare shi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna Allaha yaqbidu al-ilma, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas." Allah tabaraka wa ta'ala baya karɓan ilimi, baya ƙwace ilimi daga mutane haka nan kawai, mai ilimi ya ji kwakwalwan shi babu komai. Walakin yaqbidu al-ilma bi qabd al-ulama. Sai dai Allah ta'ala yana karɓan ilimi ne ta hanyar karɓe rayukan malumma. Kuna zaune da malumman ku, sai dai ku ji wannan ya tafi, wannan ya tafi, wannan ya tafi, wannan ya tafi. To malamai tamkar tafkuna ne na ruwa a cikin kowace anguwa. Waɗanda suke anguwan idan ba su je sun ɗebi wannan ruwan ba, na nesa sai su zo su ɗebi wannan ruwan su amfana. Ran da wannan tekun ko ran da wannan tafkin ya kafe, sai na kusa da wannan tafkin su ta da na sani, waɗanda ba su sha wannan ruwan ba, waɗanda suke nesa kuma su yi ta ainihin jin daɗi domin sun amfana da ruwan wannan tafkin. Yanzu duk waɗanda ba su amfana da ilimin malam ba, wallahi tallahi malam ya tafi da abinsa, ya tafi kenan. Waɗanda suka amfana kuma suna jin damuwar rabuwansu da malam, amma idan suka tuna da wani ilimi da suka samu daga malam, sai su ji wani farin ciki da jin daɗi, sai su nema wa malam gafara. Yanzu malam ke mana misali akan idan yana program wata kalma ta ɗauke na Hausa, sakamakon yanayin malam zai kira shi ta waya kai tsaye, malam zai ba shi amsa na tambayan da ya ba shi, malam ya ci gaba da program ɗinsa. Kun ga wannan alkhairi ne, ilimi ne ya jawo mishi wannan matsayin. Don haka Allah ta'ala yana karɓan ilimi ne ta hanyar mai karɓan malumma. Sai ya zamo iza lam yabqa aliman, zai zamo sai babu wani malami kuma da zai rage a ban ƙasa. Ittakhazun nasu ru'usan juhala, sai mutane su riƙi shugabanni jahilai marasa ilimi. Fasu'ilu, sai a yi ta musu tambayoyi, fa aftau bi gairi ilmin, su ta ba da fatawa ba ta da ilimi ba. Fadallu wa adallu, su su ɓace, sa'annan kuma su ɓatar da mutane. Ya ku yan uwa, da wannan nake cewa daga cikin malummanmu a wannan lokaci, a cikin waɗannan 'yan kwanaki waɗanda ba su cike, ba su cika, ba su wuce, ba su cike tafin 'yan yatsun hannu ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari ɗaya daga cikin malummanmu a cikin wannan jiha kuma a cikin wannan ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Malam alhamdulillah ya gudanar da alkhairai masu yawa a cikin rayuwarsa, musamman wajen ganin cewa addinin Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba. Mai hikima yana cewa: "Tazawwad qariban min fi'alika, innama قرين الفتى في القبر ما كان يفعل. ألا إنما الإنسان ضيف لأهله، يقيم قليلا عندهم ثم يرحل." Tazawwad qariban, kai ƙoƙarin kai guziri nan kusa kafin lokacin da rayuwarka za ta zo ƙarshe a cikin ayyukanka. Innama, ka sani, qarinul fata, abokin mutum da zai zauna da shi a cikin kabarinsa, ma kana yaf'alu, shine abin da ya kasance yana aiwatarwa a rayuwar shi ta duniya. Ala, malam ya ce ka saurara, innamal insanu dhaifun li ahlihi, mutum baƙo ne ga iyalansa, baƙo ne ga jama'ansa. Yuqimu qalilan indahum summa yarhalu, zai zauna a cikin su dan kankanin lokaci, sa'annan ya kama hanya ya gaba, ya kama hanya ya tafi. Malam yayi shekaru 60 ko 70 a cikin mu, yau shekarun sun kare, ya tafi. Shekarun sun kare, ya tafi. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila qabri. Ko da ka shekara 1000, ka ƙara shekara 2000 akan haka, ba shekara 3000 ba kenan. Fala budda min yawmin tasiru ila qabri, la budda wata rana za ka tsinci kanka ka fada cikin kabari. Kamar ta hala Sheikh, kamar ta hala fadilatu Sheikh Muhammad Awwal Tahir rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a, mutafanninun mutalaffifun muta'attifun lil mi'faji, kama qala Abdullahi Gwandu li shaykhihi wa akhihi Usman bin Fodi rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a. Malam mutum ne masanin fannoni daban-daban na ilimi, mutum ne mai sauƙin hali, mutum ne wanda duk abin da ka zo nema da ka zauna gaban shi cikin kwanciyar hankali za ka samu ba tare da ɓacin rai ba. Wai Abdullahi Gwandu yake kallon ɗan uwansa Shehu Usmanu yake cewa: "Man ja'ahu yashkul awa'isa yansani Anhu bi qalbin zin shirahil musliji. Man ja'ahu, duk wanda ya zo gaban Shehu Usmanu, man ja'ahu, duk wanda ya zo gaban Shehu Usmanu da wasu abubuwa na ilimi masu wahalan gaske, yansani anhu, zai tashi ya bar wajen Shehu Usmanu bi kalbin zin shirahil musliji, da zuciya warkakka, yana cikin farin ciki da jin daɗi domin ya samu abin da ya zo nema. Ga misali malam ya bayar akan Malam Muhammad Awwal Tahir rahimahullahu ta'ala. Matsala ce za ta same shi na ɗaukewan Hausa ko na ɗaukewan ma'anan wata kalma, malam da ya kira malam yana fassara mishi sai ya ji farin ciki a cikin zuciyarsa. Hakan nan muke maimaita waɗannan kalmomi ga malam. Ya ku al'umman wannan anguwa, mu yi haƙuri. Ina daɗa lallasan zuciyarmu da cewa mu yi haƙuri. Ya ku al'umman wannan ƙasa, musamman masu da'awar sunna, ina daɗa lallashin zuciyarmu cewa mu yi haƙuri da rashin malam. Isbir li kulli musibatin wa tajalludin wa'lam bi anna al-mar'a ghayr mukhalladi, aw ma tara anna al-masa'iba jammatun wa tara al-maniyata lil ibadi bimarsadi. Man lam yusib mimman tara bi musibatin hadha sabilun lasta fihi bi awhadi. Fa idza zakarta Muhammadan wa masabuhu fazkur masabaka bin nabiyyi Muhammadi. A lokacin da muka tuna da cewa malam ya rasu, muna damuwa, muna bakin ciki, mu tuna da mun taɓa yin asarar da duniya bata taɓa yin asarar shi ba, shi ne na ranar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya. Idan muka tuna da cewa mun yi wannan babban rashin, to sai ya sauƙaƙa mana wannan rashi da na muka yi na malam. Yan uwa, rasuwa musiba ce, mutuwa musiba ce a cikin mutane, musamman a ce kuma rasuwan nan ko mutuwan nan ta malumma ne, musamman a ce malami ne ya rasu. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce a cikin al'umma. Ko kuma wani malami wani dalili ya sa ya bar anguwan da kuke ya koma wata anguwa, ko ya bar ƙasan da kuke koma wata ƙasa, ba ƙaramar musiba ba ce. Li'anna al-musibata bihi a'zamu min kulli musiba. Dan me mutuwan malamai, malumma musiba ce mafi girman musiba. Yusabi bihal muslim, wanda ke samun wannan al'umma ta musulmi a wannan doron ƙasa. Ina fata muna fahimta yan uwa. Don haka da wannan nake cewa ku gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala wannan alkawari da yayi dole zai tabbata. Babu wani mutum da zai dawwama a ban ƙasa. Allah ta'ala ce kullu man alaiha fan.
Kullu man alaiha fan.
Hasbuk, duk wani mai rai da ke ban ƙasa akwai ran da za a neme shi a rasa. Kamar yadda yau muke ji muke gani, mun nemi Malam Muhammad Awwal Tahir mun rasa, ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce mana qul innal mauta allazi tafirruna min.
Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum.
Jamil.
Thumma turaduna ila alimil ghaibi wash shahada.
Jamil.
Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
Jamil. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ce da su ya Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna min, lalle wannan mutuwa da kuke guduwa daga gare ta, kuke gudunta, fa innahu mulaqikum, tabbas za ku gamu da ita. A inda kake guduwa ita kuma ta nan take doso ka, a kwana a tashi kwatsam sai a je a haɗe da juna. Ina fata muna fahimta ya ku yan uwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wannan tafiya ko komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da malam yayi, wata irin tafiya ce doguwa, tafiya ce wacce ba a san ranar da za a dawo ba. Wani irin lokaci ne da zai samu kowa, wanda babu wanda ya isa ya guje ma wannan lokacin. Ta ɓangaren dama wannan tafiyan tana nan tana dosowa, ta ɓangaren hagu wannan tafiyan tana tana dosowa, ta gabanka wannan tafiyan tana nan tana dosowa, ta bayanka wannan tafiyan tana nan tana dosowa, ta samanka wannan tafiyan tana nan tana dosowa, ta ƙasanka wannan tafiyan tana nan tana dosowa. Mai hikima ya ce wa man nazalat bi sahatihi almanaya Fala ardun taqihi wala sama'u. Duk wanda wannan tafiya ta duro kansa, babu wata ƙasa da za ta ba shi kariya ta lulluɓe shi yanda wannan tafiyan ba za ta tafi da shi ba. Babu wata ƙasa da za ta kulle shi wanda wannan tafiyan ba za ta tafi da shi ba. Wani irin mai wa'azi ne da ya taso ya doso, kurma ne haka ke dosowa kurum sai dai ya shiga ya ɗauke. Wai wani mai hikima ke cewa: kala'atu kalin la yaqil mar'a lil fana, ka'abatuhu la yanjali anhu bil muna, kubinta biduniya an zaratka bi qurbiha, kiraka tawilun wa tayaqquzu qaddana, faman zal ladzi tabgi wa najmuka daliku. Kala'atu kalin, ya ce gadin mai gadi ko security mai security, la yaqil mar'a lil fana, baya kare mutum daga wucewa idan lokacin shi yayi. Idan a duniyan nan, muƙaddar misali a duniyan Najeriya, akwai shugaban ƙasan da aka taɓa samu wanda ya tara security ƙwararru irin Abacha? Akwai shi? Tun da aka kafa Najeriya har zuwa yau ba a yi mutum mai security ƙwararru irinsa ba. Amma ranar da mutuwa ta zo ɗaukansa, ina masu gadin suke lokacin da ta shiga ta ɗauke? An yi wani babban general a cikin anguwan mota, anguwa da ake kira Nasfat. Tun daga lokacin da aka sanar da rasuwansa a Indiya, aka zuba sojoji, ba a iya bin layin har aka kawo gawar. Ran da aka kawo ta a makabartan kawo aka binne, tun daga safe aka zuba sojoji suka kewaye makabartan nan, masu wucewa ma an hana su. Haka nan aka ɗauko gawan aka zo aka aje ta. Amma abin ban mamaki, bayan minti 15 da binne shi, babu kowa a makabartan, babu kowa a ƙofar gidansa. Kala'atu kalin la yaqil mar'a lil fana. Gadin masu gadi wallahi bai hana mutum ya rasu, zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku yan uwa, a gurguje, tabbas wannan tafiya za ta riski kowanne daga cikinmu. Kowane rai sai ya kama wannan hanya ya tafi, mun so ko mun ƙi. Lisanul hal na kowane mamaci yana kallon mutane yana cewa: limisli masra'i fa'malu, limisli madja'i fa'iddu. Yaqulu sha'ir: الموت كأس وكل الناس شاربه، والقبر باب وكل الناس داخله، فليت شعري بعد القبر ما الدار، فالدار دار نعيم إن عملت بما يرضي الإله، وإن خالفت فالنار. Yana cewa almautu ka'asun, mutuwa wani irin kofi ne na ruwa, wa kullun nasi sharibuhu, kowane mutum sai ya ɗauka ya sha. Wal qabru babun wa kullun nasi dakhiluhu, kabari kuma wani irin ƙofa ne, kowane mutum sai ya shiga ta wajen. Malice falaita shi'ri ba'da al qabri maddaru, wai bayan an yi zaman kabari, in an bar wannan zaman na kabari, maddaru, wani gida ne kuma mutum zai tsinci kanshi a ciki? Malice faddaru daru na'imin, gida dai gida ne guda biyu. Akwai daru na'imin, gida na'ima na ni'ima. In amilta bima yurdil ilahu, in kayi aiki da abin da Allah ya yarda da shi, zaka samu shiga gidan aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Wa in khalafta fannaru, in kuma ka saba, wuta ita ce makomarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa: kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, sai kowace rai sai ta ɗanɗani ɗaci na mutuwa. Fa fi kulli yawmin yushayyi'u an-nasu janazata rajulin salihin aw fajir. A kowace rana za mu ga muna raka gawa na mutanen ƙwarai, muna raka gawa, wasu ma gawan mutanen banza ne. Amma kuma kowane lokaci mun rafkana, mun manta cewa wannan ranan wata rana za ta zo kanmu, lokacin da mutane suke ɗauke da mu akan kafaɗinsu, za su je mu ma su kai mu inda muka kai wancan mutumin ajiya. Mata hatta za an na'ashihi za ka yarkabu, duk lokacin da aka sauke wancan daga na'ashinsa, daga makaransa, za ka yarkabu, wancan kuma zai hau kan wannan makara ɗin. Ya ku al'umma, wallahi azizun falam yutrak li'izzi, duk buwayen mutum a duniya, wallahi mutuwa ba ta barin shi saboda buwayarsa. Ganiyun falam yutrak ligina, mawadaci mutuwa wallahi ba ta barinsa saboda wadatarsa. Faƙirun falam yutrak li faqari, in talaka ne wallahi mutuwa ba ta barin shi saboda talaucinsa. Alimun falam yutrak li ilmi, malami ba za a taɓa barin shi ba saboda tarin iliminsa. Ranar da mutuwa ta zo, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi rayuwar Rayuwar mutum, zaka ga mutum lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi rayuwarsa, gashi dai mutum ne a gabanka a kwance mai cikakkiyar halitta, walakinnahu ainun bila basar, idanuwa ne ga sunan amma ba sa ganin ka. Uznun wala sam, kunnuwa ne ga sunan fala-fala amma kuma ba sa jin abin da kake faɗi. Yadun wala tataharrak, hannu ne ga shi nan sai yadda kuka juya shi. Ƙadamun wala masir, ƙafafuwa ne ga sunan amma ba sa iya takawa su yi tafiya. Anfun wala nafsun yajri fiha, hanci ne ga shi nan kana kallo amma iska ba ta shiga ciki, ba ta fitowa. Haka za ku gan shi a aje gabanku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, falaula idza balagatil hulqum wa antum hina izin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falaula idza balagatil hulqum wa antum hina izin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Ya ku yan uwa, da yawa iyaye nawa ne suka kama hanya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya karɓi rayuwarsu, ga 'ya'yansu a gabansu, fala yamliku lahu shay'a, amma ba su iya mishi komai, ba su iya hana shi komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Iyaye nawa ne wanda suka koma ga Allah, ga 'ya'yansu a gabansu amma ba sa iya yin komai. Mutane masu girma, masu daraja da ake ganin su da kima da mutunci, mutane nawa ne wanda ran da Allah ta'ala zai karɓi rayuwarsu, ga 'yan uwansu, ga matansu, ga kowa a gabansu, amma waɗannan bayin Allah ba sa iya hana waɗannan mutanen komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. ‘Ya'ya nawa ne waɗanda suke marayu ne, suke kallon ga ubansu a kwance, Allah ta'ala zai karɓi rayuwarsu a ranar za a yi tafiyan da la raja'ata ba'daha abadan, amma ba za su iya amfana musu komai ba. Kam min alimin ihtajna, maluma nawa ne wanda muke da buƙatansu, muke da buƙatan iliminsu, muke da buƙatan tunaninsu da rayuwarsu a cikinmu. Qada nahbahu fama radatna anhu al-maut. Muna da buƙatansu amma kuma ina, ga mutuwa ta zo ba mu isa ba. Malam Yahaya yake cewa ran da malam zai rasu sun kai mashi ziyara, sun je sun gaishe shi bayan la'asar kenan. Cikin dare kurum sai aka yi musu waya cewa malam ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ba zai bar malam ba saboda mu, kamar yadda ba zai bar mu ba saboda malam. Lokacin shi yayi, illa iyaka mu zauna mu riƙa kallon, mu riƙa tunani akan ɗabi'unsa kyawawa da halayensa na gargaru, mu yi koyi da shi don mu samu sakamako mai kyau wanda muke kyautata zato ga malam. Don daga cikin alamatu husnul khatima shine mutum ya rayu akan yi wa addini hidima, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya karɓe shi a haka. Almar'u yamutu ala ma asha alaihi wa yub'asu ala ma mata alai. Mutum yana rayuwa ne, Allah ta'ala ya karɓi rayuwar shi akan abin da ya rayu akai, sa'annan kuma Allah ta'ala na tada shi ne akan abin da ya mutu akai. Tabbas ɗan uwa, mutuwa musiba ce, ba ƙaramar musiba ba, babbar musiba ce. Haka Allah ta'ala ya ambace ta, fa asabatuhum musibatul maut, musibar mutuwa ta zo ta samu al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya gaya ma wannan dama ya ce zai jarabce mu a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala ce wala nabluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال.
Jamil.
ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Jamil.
وبشر الصابرين.
Jamil.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله.
Jamil.
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ulaika.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Jamil.
وأولئك هم المهتدون.
Jamil. Allah subhanahu wa ta'ala ce wala nabluwannakum, da sannu za mu jarabce ku ya ku al'umma, Bi shay'in min al-khawf, da wani ɗan ƙanƙanin abu na tsoro da yunwa, wa naqsin min al-amwal, da tawaya na dukiya, wal anfusi, da rasa rayuka, wa thamarat, da kuma me 'ya'yan itatuwa. Allah ta'ala ce wa bashir sabirin, amma a yi wa masu haƙuri bishara, alladhina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda wannan musiba ta same mu, muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurna fi musibatina, Allahumma ajurna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Waɗannan suna da wani irin salatota daga ubangijinsu tabaraka wa ta'ala da wata irin rahama. Wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan za su zama su ne shiryayyen bayi. Ya ku ƴan uwa, tabbas rashin rayuka a cikin al'umma musiba ce, musamman na malumma, kamar yadda na ambata mana. Domin rashin dukiya za a iya samu, in aka samu matsala na dukiya, za a iya samun wani hanya da za a bi domin farfado da ita. Alaysa al'amru kazalik? Idan aka rasa kayan amfanin gona, za a iya gano wata matsala ce, a iya ɗaukan mataki don magancewa. Alaysa al'amru kazalik? Tsoro kuma, inda tsoro ya yawa a cikin al'umma, ana iya magance ta, wata rana a rasa wannan tsoron a cikin al'umma, an samu aminci. Alaysa al'amru kazalik? Yunwa kuma idan ta yawa a cikin al'umma, yunwa idan ta yawa a cikin al'umma, akwai matakin da za a ɗauka a bi mata a magance wannan yunwa a cikin al'umma. Alaysa al'amru kazalik? Amma idan aka rasa rai, akwai hanyar da za a bi a dawo da wannan ran? Duk ran da wani ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai hanyar da za a bi a dawo da wannan ran nashi? Babu wannan hanya. Don haka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan tafiya mai nisa, tafiya da ba a san adadin lokacin da za a karkare ta ba, tafiya ce wacce take bukatan guziri a kowanne daga cikinmu. Wai wani mai hikima yana cewa: ɗariƙi tawilun wa zadi qalilun wa hamli thaqilun fama ikhtiyali. Ɗariƙi tawilun, ya ce hanyata da na kama na tafiya mai tsawo ce, wa zadi qalilun, sa'an nan gani kuma daga guziri ɗan ƙanƙane, wa hamli saqilun, sa'an nan ga kayan da ke kaina mai nauyi ne, fama ikhtiyali. Haka mai dubara? Tafiya ce mai tsawo, babu isasshen guziri, ga kaya mai nauyi a kai, me dubaran wannan mutumin? Sai ka koma cikin Alkur'ani, ya baka shawaran irin guzurin da za ka yi ka samu sauƙin wannan nauyin kayan da ke kanka. Fatazawwadu fa inna khayra zadi.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Jamil. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa tazawwadu, ku yi guziri, ku yi tanaji, ku yi tattali, fa inna khairaz zadi taqwa. Mafi alkhairan guziri da tattali da tanaji shine tanaji da guziri da tattali na tsoron Allah. Kamar yadda na ambata mana, lokacin da Allah ta'ala ya karɓi rayuwar Abu Salma, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsaya akan gawansa ya ce: Allahumma ighfir li Abi Salma warfa darajatahu fil mahdin, har zuwa ƙarshe. Muna maimaita kamar yadda muka maimaita farko: Allahumma ighfir li fadilati Sheikh Muhammad Awwad Tahir warfa darajatahu fil mahdiyyin wa khalifhu fi aqibihi fil gabirin واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور له فيه. Ina daɗa jaddada mana ta'aziyya. Inna lillahi ma akhaza wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, faltasbiru ya ikhwatal islam waltahtasibu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta wa malam, ya yi masa rahama, ya sanya aljanna ta zama makoma a gare shi. Mu da muke da sauran rayuwa, in rayuwar mu ta zo ƙarshe, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Ƴan uwansa da ƴaƴa da ƴaƴansa na jiki da ƴan uwansa na zumunta Da mu 'yan uwan shi na addini, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana juriya, ya ƙara mana dauriyan haƙurin rabuwa da malam. Allah kuma ya azurta mu da koyi da kyawawan ɗabi'u na malam. Ababen da malam ya aiwatar a cikin rayuwar shi na daidai, ya Allah ka sadar da shi da ladan, ka nauyaya mizanin shi da shi ranar alkiyama don tsarkin sunayenka. Ababen da malam ya aiwatar, a iya fahimtar malam ababen nan daidai ne, alhalin kuskure ne, kuma har malam ya koma ga Allah bai fahimci abin kuskure ba ne, yana ɗauka daidai ne, alhalin kuskure ne. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓi uzurin malam. Allah ka karɓi uzurin malam akan haka. Allah ka karɓi uzurin malam akan haka. Ya kuma rage ga ɗalibai na malam. Malam na bin mu bashi ga baki ɗaya. Na farko addu'a, na biyu yaɗa ilimin da malam ya karantar da mu, ya zame mana wajibi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Zan tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Da fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mana baki ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mana sakamakon a cikin mizanin ayyukan mu na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. Allah ya saka da alkhairi. Yawa gara ma ne in zauna da kam nan ma. Ga shi saurayi ne ya tsaya wajen awa ɗaya tsaye da wani abu. So ala kulli halin, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma wannan wa'azi da ya mana da faɗakarwa, idan muka dunkule su, ya mana magana ne akan abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu. Na farko, ya zaburar da mu akan harkan da turba ta neman ilimi, wanda da ilimi ake komai, wanda mutanen da suka mutu suna da yawa ai, amma wane ne aka zo aka taru aka yi wa'azi saboda shi? Mai ilimi. Wanda bai da ilimi ya mutu, an binne shi, an yi koke-koke, an gama, shikenan, an gama da komai. Amma shi wannan da yake yana da ilimi, abin mamaki sai gashi har yanzu ana nan ana tunanin ya za a yi, ana tunanin yadda za a zabarar da mutane don su yi addu'a, su ci gaba da masa addu'a. Malam ya bayyana mana falala ta mai neman ilimi da yadda dukkan halittu na Ubangiji suke nema wa mai ilimi da mai neman ilimi wato gafara. Hatta kifi a cikin teku yana nema maka gafara. Dabban da za ta cutar da kai, ya kawo irin su macizai, kunamai, ya kawo irin su kyankyasai da ke cikin gida, duk kowane iri gashi dai zai amma in kai kuma malami ne, yana roƙa maka gafara a wajen Ubangiji. Suna maka addu'a dare da rana. To bayan malam ya ja hankali a wannan, yana nuna mana mahimmanci da falalar ilimi, da falalar ilimi, da yadda ilimi baya faɗuwa a ƙasa banza. In dai ka yi ilimin, ka yi shi don Allah, ka neme shi don Allah, ka aiwatar da shi don Allah, wallahi ba za ka yi hasara ba. Malamai da dama sun mutu. Na yi karo da malamai da dama a nan da wasu wurare wanda sun mutu, shikenan, amma ban ga wani wanda aka damu da mutuwarsa a irin wannan tsakani irin wannan malami da ya rasu, babban limami na wannan masallaci ba. Na yi farin ciki ƙwarai a yayin da na ga bayan ya mutu, bayan an samu kwana 2, 3, 4, sai na ga aminansa da abokanansa da mutanensa da ɗalibansa da wanda suka yi ilimi tare, an zo an haɗu ana tattaunawa yaya matsalan gidan malam. Ka gaya min malamin da ya mutu da aka je ake tattauna matsalan gidansa. Wani ma bai mutu ba, yana nan da ransa, amma wallahi tallahi yana fama da matsalar gidan shi da matsalar jikin shi, amma ba wanda yake kulawa. Saboda haka wannan alama ce ta husnul khatima. Muna masa zaton alkhairi. Malam kafin ya mutu da kusan awa 3 ya aika a kira ni. Na zo, mun san abin da yake ce min? Na zo na gan shi yana cikin halin da yake ciki. Sai ya ce matso, mazo, ya ce min akwai wane da wane ba sa shiri, don Allah ka je ka ce musu ka sasanta su. Ka je. Na ce mishi, malam, kana fama da wannan halin?
Kana gaya min? Ya ce eh, ka je ka sasanta su, ka je ka sasanta su. Abin ya ban mamaki, mutum yana kaiwa ga gargara zai mutu, amma yana tunanin wane da wane ba sa shiri a sasanta su. Me kake zato in yana da lafiya? Saboda haka Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya sa aljanna ta zama komansa. Malam ya bayani akan ilimi, sai kuma ya duro akan abin da kowa baya so. Innal mauta alladhi tafirruna minkum, kun ga ibaran da Allah yi, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, fa ya ce fa innahu mulaqikum, fa innahu, saboda haka ka gudu ko ka gudu, wannan zancen ya rage naka. Duk inda ka gudu sai ka je ka samu mutuwa dukui a zaune tana jiran ka. Ya gaya mana irin yadda mutuwa take da hanyoyi da ya kamata mu bi don mu samu sauƙin mutuwan. Inda mun sani irin bisharar da Allah yawa malam, to da ba ko kukan zuci ma ba za mu yi ba. Domin 'ya'yansa daga ciki da wanda suka zo suna kuka, suka na ga sun ruɗe sosai. Na kira ɗaya daga ciki na ce, yanzu malam ya mutu ko bai mutu ba? Suka ce malam ya mutu. A zatanku yana aljanna ko yana wuta? Sai aka yi turus. A amsa mana, yana aljanna ne ko yana wuta yanzu? Mu dai a zaton yana aljanna. To yana aljanna don wuta kuma kukan me zaka yi? Tunda kana zaton yana aljanna, to don me zaka yi kuka? Kukan ya shiga aljannan kenan? Saboda haka wajibi ne mu dinga shiga taitayinmu idan mutuwa ta zo, kuma mu tanade ta. Ba ma so, kuma Allah ya tabbatar mana ba ma so, kuma sahabbai ma da suka fi mu imani ba sa so. Allah ramma a tuna mana da a cikin ayar da ta yi magana a ciki, laqad kuntum tamannawna al-mauta.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Allahu akbar. Laqad kuntum tamannawna al-mauta. Sahabbai ne suna burin su mutu domin sun ji falala da rahama da jin kai yadda wanda suka riga su mutuwa suka yi me, suka shiga aljanna, suka ga ni'ima, suka ce waye ne zai gaya wa waye zai gaya waɗanda suke bayan mu ga halin da ake ciki? Wayo, ba sani ba, gashi kuma mu ba dama mu koma gaya musu. Da sun san yadda muke ciki, wallahi tallahi da ba su tsoron mutuwa ba. Sahabban nan da suke gurin su mutu, Allah ya ce to kun yi gurin mutuwan, faqad ra'aytumuhu, kun ga idon sai ka kun gan shi, sai ya ce wa antum tanzurun, ko kuna kallo kirikiri. Ka san ka gani ka kuma kalla daban. Kaman gumaka, gumaka wa tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yusirun. To wannan sun yi ga mutuwan nan kuru-kuru, kowa ya dafa ƙiyar shi, sun gudu. Allah ya ce to wannan ita ce mutuwa. So amma Allah ya gaya mana cewa duk abin da ka sani Allah baya san shi ga mumini, ya ce ba kamar ɗaukar ransa. Mumini zai shiga aljanna da duk sauƙin da za a mishi, amma Allah baya taraddadi akan komai kamar yadda yake taraddadi akan ya karɓi ran muminin, ran mumini, bawansa mumini. Ya ce domin ina so in karɓi ran shi don ya zama ya shiga ya zo ya huta ya huta, shi kuma bai san mutuwa, ni kuma ba na son abin da zai bata mishi rai. Allah ya ce baya son abin da zai bata maka rai, kai kuma kana yin abin da zai bata wa Allah maɗaukin sarki, kana saba Allah yadda kake so. Kai, Allah gafurur rahim ne. Ai da mutum ne aka bashi zimam riko na duniya na koda da minti 2 ne ko 3, to ina ganin da duk mun gama yawo. Allah shiga bata malam, barka da zuwa. Na san dai da ganin fuskarka akwai wani abin da ya hana ka. Na ba da uzuri, ai kakka damu, na riga na ba da uzuri. Allah maɗaukin sarki ya sa alkhairi ne. To jama'a, kun ga malam da ya mana wancan, ya gaya mana ilimi, sai ya zo ya gaya mana kuma abin da ya tara mu shine mutuwan ɗaya daga cikin manyan malamanmu. Sai kuma ya mana bayani, yana magana, yana yi magana mutuwa akan malam ne. A'a, malam ya riga ya tafi, yanzu mu ne ya rage, ya rage naka, ya rage nawa, ya rage kai sulhu da kai da wanda kuke faɗa da shi, musulmi dan uwanka.
Ya rage kai mu'amala da mutane kyakkyawan mu'amala yadda kake so Allah ya mu'amalance ka ran tashin alkiyama. Ya rage wanda ka cuce shi, ka nemi ya yafe maka, ka nemi afuwansa. Wanda ka ci dukiyarsa, ka mayar masa dukiyar ko ka ce ya halatta maka ita. Ya rage ka zama ka gyara zama da maƙotanka. Ya rage ka gyara zama, cutar iyalinka da kake, matarka da kake cutar da ita, kake walakantar da ita, ka gyara tsakaninka da ita. Ya rage ita ma ta gyara tsakaninta da kai. Ka gyara tsakaninka da iyayenka, ka gyara tsakaninka da 'yan uwanka, ka gyara tsakaninka da aminanka, ka gyara tsakaninka da shugabanninka. Wannan wa'azi da malam yayi, ina ganin ko akan shi muka tsaya kawai, wallahi ba ƙaramin fa'idanta na yi ba, ba ƙaramin fa'idanta kuma mu ma na san kuma kun yi ba, idan da hankali kuka zauna, in ba da ka aka zauna ba. Amma wanda ya zauna da ka, watakila har an gama an tambaya mai malam ya faɗa, ba zai iya faɗan abubuwa guda biyu ba, saboda yana zaune ne a nan da gangan jikin shi, amma kwakwalwar shi ba ta nan. Malam, Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan bayar a kirawo malamai da suke nan ɗaiɗaiku, ko da minti biyu ko uku uku, su sa albarkacin bakinsu. Amma tun da shi jagoranmu ya zo, za ku yi haƙuri, za mu ba shi abin magana ko da minti 5 shi ya samu ya sa baki, don asalin laccan shi ne ya kamata ya yi ta, amma Allah bai kaddara ba. Amma tun da yake yana da mataimaki, mataimakin shi nan da nan sai ya hau. Wannan shi ne abin da ya sa ake cewa kar ka zauna ka ce mu ne na bara, mu ne na bana, mu ne na shekaran basasa, komai kai ka iya. A'a, ya zama kana barin waɗansu kuma suna yin wasu abubuwan. So Allah maɗaukin sarki ya sa yana da mataimaki kuma alhamdulillahi. Yanzu zan ba shi Malam Nasiru Khidir Shek ɗinmu, shugaban majalisar malamai na wannan ƙaramar hukuma ta jihar ta Kaduna ta Arewa, kuma ɗaya daga cikin manyan malamanmu na ƙasa, kuma malami mai koyarwa a wannan masallaci mai ɗimbin tarihi, wanda yana daga cikin ko wani ma yana yin masters ya turo min in rubuta mishi list ɗin malamai da suke karantarwa a wannan masallaci. Na ce ba list ɗin malamai kawai ya isa ba, ya rubuto mu ba wa ainihin kowane malami ya faɗi ɗan takaitaccen tarihin shi da ɗan samarat na abubuwan da ya yi da abubuwan da ya gudanar, saboda ya zama cewa tarihin ya zama kamili. Amma an kace dan na baka sunayensu kawai, ba yin ba sunaye kawai in ta baka ba, amma kowane malami a ga menene ya gabatar, me yake gabatarwa ko me ya gabatar. To Malam Nasiru Khidir, Allah ya saka da alkhairi, yana daga cikin wanda suke karantar da ilimin da ina zaune wani yake cewa yanzu wannan karatun dama haka ake yin shi, don ya ji risala, ya ji bayani akan haɓo kawai. Ina jin mun kai kamar sati 4 ko 5 har yanzu ana magana akan haɓo, yanda haɓo zai fito, yanda in kana sallah ya zaka gabatar da shauransu, da yanda musulunci ya kawo abubuwa da shauransu. Kuma yana zaune a hankali abin shi a hankali yana bayyanawa. Ban sani ba ko wannan satin ne za a ƙara na gobe, shine akwai bashi da muke bin shi, insha Allah ta'ala za mu samu mu halatta don in ji yanda zai warware mana wannan matsala. So muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Malam, za mu baka ɗan lokaci sai ka cike gurbin da ya sa da ba a samu ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lallai duk waɗanda suka ga shigowa na wurin nan za su yi la'akari da na shigo hankalina a tashe kuma raina a ɓace ƙwarai da gaske, cikin matuƙar damuwa. Ba don komi ba, saboda akasin da aka samu na shirya wannan lacca da ni aka shirya ta, kuma bayan an shirya ta ni aka sa in zaɓi rana, ni da kaina na zaɓi wannan ranar. Aka sa Alhamis, aka matsar da ita Lahadi, aka ce a to a mai da ita Lahadi mai zuwa, aka kuma sanya wannan Lahadin. Bari ma wasunku da dama sun ga sanarwar a shafi na Facebook da WhatsApp na wannan lakca ɗin. Amma abin ban al'ajabi, sai da ranar ta zo, wa ma an sanihu illa shaitana ana azkura.
Allah ya sani, wallahi na manta, na sha'afa, kuma iya zatona Lahadi mai zuwa ce. A ɗazu mun yi magana da Malam Abdulrahman, yake gaya min cewa na sanar ma Alaramma, sai na ce kira shi da kanka ka sanar mishi. Sai ce a ƙaninka ya ce bari wannan zan sanar mishi. Sai ya kira ni da kanshi shi ƙanin nawa gabanin magariba, sai na ce masa eh, an ce an ga sanarwa. Na ce eh, kana cikin masu gabatar da karatu, amma Lahadi mai zuwa ne. Sabila haka duka wannan wahami ya faru, na sha'afa, na ɗauki wannan rana ina ta shiri. In fact, jiya har misalin ƙarfe 1, tun safe ban fita ko ina ba har ƙarfe 1 ina rubuta laccar da zan gabatar muku a nan. Yau na sake bitatta, amma duk a tunanina ai mun yi da shi wannan Lahadin. Na ce mishi a'a, ya yi kusa a matsar da shi waccan Lahadin. To sai da aka zo aka fara lacca, ni kuma a daidai wannan lokacin na fara karatun majalisi a masallacin Sheikh Jafar. Abinda kaɗai ya ɗan lallashi zuciyata, abinda na tsaya yi can ba wani abu ba ne na daban, shi ma makamancin wannan karatun na gabatar. Kitabut Tauhid, Fathul Majid na Kitabut Tauhid, shi muke karantarwa duk ranar Lahadi. Mutane suna halarta daga wurare daban-daban. Don haka can na ji muka fara karatu, ina farawa na ga wayar sakatare. To na ɗauka batun ziyara ne, ban ɗauki wayar tashi ba, na riga na fara karatu. Sai na kunna na amsa, ya dai ji ina karatu, don ya san ina karatu ne, in ma wani saƙo ne ya bari sai na gama. Sai na kashe waya na aji, sai na sa ta a silent. So duk kiran da aka yi daga baya ban gani ba, sai da ladan zai kira sallar isha'i, ina duba waya sai na ga call call daban-daban, har da na Malam Haya Alfullati. Sai na kira shi kafin a gama kiran sallah, sai yake gaya min an fataro a nan lakca, kai ake jira. Na ce ai ban sani ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na sha'aba, ba Lahadi mai zuwa ba ne? Ya ce a'a, wannan Lahadin ne, an sanya maka ita waccan, aka ce a ta yi kusa a dawo da ita wannan. To amma duka komai yana tafiya bisa ga kaddarawar Allah. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Abinda na rubuta laccata a kai ne nufin in karantar da ku a wannan wuri, na yi nufin in karantar da ku wato maudu'in da ya shafi husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u da falalarsa da martabar da yake kai bawa da kuma irin darajar da Allah ke baiwa wanda ya kula da kyakkyawar ɗabi'arsa tsakaninsa da al'umma. Me yasa? Saboda matasanmu masu tasowa, bari ma har da almajirai, bari ma har da ɗaliban ilimi, kyawawan ɗabi'u suna yin nisa da mutane yanzu. Wannan bawan Allah da Allah mai girma ɗaukaka ya karɓi kwanansa, Malam Muhammad Awwal Tahir, na tsaya na yi dirasa iya sani na da shi a rayuwa, babu abin da ya ɗaukaka ya fifita da shi face ya zauna gaban Malam Bakar Muhammad Gumi. A iya nazarin da na yi da waɗanda duk suka zauna da Malam Bakar Muhammad Gumi, sun kasu kashi uku. To Malam Abubakar Muhammad Gumi, ɗalibansa za ka same su kashi uku. A cikin ɗaliban malam za ka samu waɗanda sun tasirantu da ilimin malam, su ma sun zama malamai, sun yi karatu. Bayan sun tasirantu da iliminsa sun yi karatu, kuma suka tasirantu da ɗabi'unsa, suka ɗauko rigar ɗabi'unsa gwargwadon abin da suke iyawa, suka yafa ya zame musu abin rayuwa. Wannan su ne kashi mai daraja na cikin ɗaliban malam. Idan da zan rinka ambata muku irinsu, za ku ga haka. Ka gansu da tawadu'u, ka gansu da haƙurin juriya wajen karantarwa, ka gansu da gudun duniya, ka gansu da kyawawan ɗabi'u da halaye da haƙuri da juriya da kyakkyawan mu'amala da mutane. Ka ga su ƙare rayuwarsu ba wanda za a taɓa su ce maka ga abokin faɗansu ko ga abin da suka yi ma wani. Kaga sun sadaukar da ransu wajen hidima ma al'umma da kuma ci gaban al'umma. In ka gansu cikin damuwa, me damuwarku? Musulunci ne shiga damuwa.
Shi ba za ka ji lalurar shi ba. In ka gan su wajen wani, abin da ya kai su matsalar addini ce ta kawo su, ba matsalar kanshi ba. To irin waɗannan malaman suna nan da dama, wasu sun koma zuwa ga Allah, wasu da sauransu ɗaiɗaiku yanzu su ne suke karewa irin su Malam Awal. In na baka wannan fica ɗin, ka ɗauko tun daga kan ɗalibinsa Malam Zakariya Yawale, wanda duk suka rayu da su sun san shi a haka. Mutum ne mutawadi, sabir, alim, murabbi, masu ƙoƙarin tarbiyya al'umma da juriya wajen karantarwa. To ka gangaro, ka gangaro, suna nan ɗaiɗaiku da lokaci zai bani in rinka ambata muku su, za ku ga haka suka rayu. Irin su Malam Yahaya Bamalli, ga irin su Malam Muhammad Awal Tahir, duk sun tasirantu da karatun malam, sun kuma tasirantu da ɗabi'unsa. Wasu kuma sun tasirantu ne da kyawawan ɗabi'un malam tare da cewa ba su taɓa sa littafi gabansa ba, zaune kawai suke suna jin karatu. Duk karatun da aka yi a gidan malam a gabansu aka yi, amma an ka ce musu ina littafin ba su sani ba, wani hadisi ne ba su sani ba, saurare suke. Amma wallahi in ka bi rayuwarsu sai ka ga mu'amalarsu ta sha bamban da mu'amalar sauran mutane. Kana bibiyar su da irin waɗannan ɗabi'u na malam, za ka ji cewa ɗaliban malam ne. Suna nan da dama su kuma irinsu. Mun fahimta? To shi yasa na ga akwai muhimmancin mu dawo da karantarwa akan kyawawan ɗabi'u, don tasirin da yake da shi a cikin al'umma da kuma karantarwa ba ƙarami ba ne, ba kaɗan ba ne. To wannan lacca, in Allah ya so ya yadda, ku biyo mu bashinta. Za mu zo za mu yi ta a wannan majalisi, a wannan wuri, in Allah ya so ya yarda, a wani lokaci, kamar yadda muke zagawa gundumomi gundumomi ana gabatar da karatu. Wannan mai zuwa za a yi a gundumar Kawo. To insha Allahu ta'ala in ya sake zagayewa wannan gunduma, za mu yi ƙoƙari majalisar malamai ta sanya wannan karatu a wannan wuri, mu sake zuwa, ya zama fa'ida biyu, banda wanda aka fa'idanta daga wajen malam, kuma za a sake fa'idanta da wani da kuma sauran karatuttuka in Allah ya so ya yarda.
Malamai kashi na uku, ka faɗi kashi.
To gaskiya kashi na uku, akwai malaman da sun tasirantu ne da karatun malam kaɗai banda ɗabi'unsa. Mun fahimta? Wannan shine kashi na uku. Lallai ɗaliban malam ne, lallai sun zauni karatu wajen malam, amma irin waɗannan halaye da ɗabi'u na malam za ka ga daban, karatun daban. To wanda suka samu suka haɗa guda biyun nan, to suna nan ɗaiɗaikunsu ne, waɗanda suka rage ba su da yawa. Waɗanda suka rage ba su da yawa. Ga irin su Malam Ahmad Algarkawi, ka je ka kalli rayuwarsu, ka ga yadda suka tasirantu da karatu, hatta zuhudun ma sun tasirantu da shi fiye da yadda baka zato baka tsammani. Sabila haka muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka, mu da muke biyowa baya muna kallon ire-iren waɗannan abubuwa, to ya kamata mu ɗauki izina. Gaskiyar magana, ɗaliban ilimi masu tasowa da sauran ɗalibai, wallahi akwai buƙata mu koma mu gyara ɗabi'unmu da mu'amalarmu da mutane, da mu'amalarmu ta fuskar karantarwa. Domin da ka kalli ɗaliban da ake karantarwa da irin matsalolin da ke tasowa, to akwai fa matsala hatta a wajen masu karantarwar. Mun fahimci wannan darasi ne mai faɗi. Ga Dr. Suleiman, mun taɓa wata magana da shi ta tsaya min a zuciya. Ya ce akwai samina da yake so za a kira du'at a zauna da su. Me ke sa wato ga yawan du'at, gashi ana da'awar, amma kuma ɓanna ƙara hauhawa take, mutane ƙara fanɗarewa suke? Shin ko akwai gyara ne wajen wato zukatan du'at ɗin da kuma yadda du'at ɗin suke ɗaukar harkar da'awar? Lallai akwai buƙatar a zauna a yi nazari, a yi dirasa akan wannan. To wannan ya zauna a zuciyata, na zauna na fara kallon wannan haka, gaskiya ne. Kuma akwai abu ɗaya wanda na fara ganin wato ya shigo cikin du'at, ya kuma shigo cikin ɗaliban ilimi, shine fifita waɗansu abubuwan sama da karantarwar da da'awar. Mun fahimta? Ɗauki wasu abubuwa a rayuwa sama da karantarwar da da'awar, wanda malaman baya karantarwa da da'awa ita ce babba, sannan sauran ne za su biyo baya. To yanzu ko ana samun juyi, ana samun akasi saboda yanayin yadda rayuwa ta juya.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa. Allah mai girma ɗaukaka ya gafarta mana. Kuma ina amfani da wannan dama wajen ba ku haƙuri bisa ga wannan tangarɗa da aka samu, amma kuma ina ƙara yi ma Allah godiya da fa'idar ta zama biyu, can an fa'idantar da su, nan kuma na bari imam ya fa'idantar da ku kila fiye da abin da ni zan iya fa'idantar da ku. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu dacewa. A nan zan takaita insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, babu shakka da mun shiga cikin damuwa rashin ganin ka, amma alhamdulillahi uzurinka karɓaɓɓe ne. To so da bamu da cikakken lokaci, ina ga zan rage yawan mutanen da za su yi magana. Zan ɗauki mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, Sheikh Yahya Alfulati, Yahya Musa Alfulati, wanda shi ne limamin masallacin Juma'a na Kadaure. Malam, zan baka minti 2 ne kawai ka ɗan yi ta'aliki, sannan ba na ba alarma ba sai ya tashi ba, alarma kaka tashi. Sannan bayan Malam Yahya Alfulati akwai shi shugaban ƙungiyar na gundumar Gabasawa, Malam Usman Muhammad Awal Kuwait, yana nan, shi kuma zai zo shi ma ya dan gabatar mana da jawabinsa. Shi ina iya ba shi minti 3 domin zai gabatar mana da wasu abubuwa. Sannan mutum na kusa na ƙarshe shine jagoran unguwa, shi mai girma daga can unguwa, insha Allah matsayin shi na babban amini, aboki na malam, za mu ba shi kuma muna jawabi shi ma kaɗan na minti 2. Sannan akwai ciyaman masallaci, shi kuma minti 1 ko zan ba shi. Minti 1 ko zan ba ciyaman masallaci jawabin godiya zai ai minti 1 ta isa ko saƙon ma 30 sai isa insha Allah. Da haka Malam Yahya Alfulati, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yan uwa, ina gabatar mana da ta'aziyya na wannan uba namu, Allah ta'ala ya gafarta masa. A ta'aliƙin da zan yi, hadisi ɗaya zan karanta da aya ɗaya. Dalili da yasa zan karanta wannan hadisin da wannan ayar, a kusan Juma'a 4 da suka wuce baya shine Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar malam. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka je suka gaishe shi asibiti a wannan rana bayan sallar la'asar. Kuma alhamdulillah, lokacin da muke mishi addu'a har sai da ya ɗaga hannu sama, har sai da muka ga ama addu'a muka juya sannan ya soke hannun shi. Ina zaune wuraren ƙarfe 9 da wani abu, ina buɗe WhatsApp sai na ga wannan sanarwar, ga hoton malam nan. Ina gani na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na kira Malam Abdurrahman, sai ce ga mu nan ma muna mai wanka. To abin mamaki, da na buɗe waya na yanzu sai na ga ga wannan hoton, ga wannan hadisin a gaban hoton, ga wannan ayar a gaban hoton. Sai na ji cewa ya kamata ta'aliki na ya zama akan wannan hadisin da wannan ayan zan yi, kuma kawai zan fassara ne saboda yanayin lokaci. Allah subhanahu manzo Allah sallama yana cewa iktanim khamsan qabla khamsin, ka ribanci abubuwa biyar kafin abubuwa biyar. Annabi sallama ya ce shababaka qabla haramika, samartakanka ko ƙuruciyanka kafin tsufanka. Sane ce wasihataka qabla saqamika, ka kuma ribanci lafiyanka, kai amfani da ita ta hanyar da ta dace kafin rashin lafiya ya same ka. Wa ginaka qabla faqarika, da kuma wadatarka ko arzikinka kafin talauci ya same ka. Wa faragaka qabla shugulika, da kuma damarka kafin rashin dama ya zo maka. Wa hayataka qabla mautika, kuma ka ribanci rayuwanka kafin mutuwa ta same ka. Ina ga ai duka malam ya cika wa'innan abubuwan ko? Sai kuma ayan da ta zo a gaban hadisin nan, haka yake kawai a tsare a wayan, wallahi ba ni na tsara shi haka ba. Sai ayan ta ce bismillahir rahmanir rahim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan abin sai sa na alakanta cewa kamar yadda muke kyautata zato, malam ya kyakkyawan ƙarshe insha Allah ta'ala. Daga cikin hadisan da Malam Ishaq ya karanta mana akwai hadisin Annabi sallama da ke bai kawo shi a wannan sigan ba, da Annabi sallama yake cewa yub'athu kullu abdin ala ma mata alai, za a tashi kowane bawa akan abin da ya mutu, akan aƙidar da ya mutu, akan ɗabi'ar da ya mutu, akan irin halayen da ya mutu. Wani malami da ya sharhin hadisin nan Sai ke cewa wa idza mata wa ala yadihi ka'su khamrin yub'as yawmal qiyamati wa ala yadihi ka'su khamrin. Idan mutum ya mutu a hannun shi akwai kofin shan giya, a ran tashin alƙiyama za a tashe shi a hannun shi akwai kofin shan giya. Wa idza mata wa huwa yaqra'u kitab Allah yub'ath yawmal qiyamati wa huwa yaqra'u kitab Allah. Idan ya mutu a lokacin yana karatun Alƙur'ani, ran tashin alƙiyama za a tashe shi yana karatun Alƙur'ani. Ai akwai hadisin manzo Allah sallama da wani sahabi ya rasu yana aikin hajji, manzon Allah ya ce in kuka tashi mai likkafani, kar ku rufe kansa kuma kar ku sa masa turare, fa innahu yub'ath yawmal qiyamati mulabbiyan, domin ran tashin alkiyama za a tashi shi na labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Saboda haka kamar yadda duk aka ambata, ni ba dan unguwan sarki ba ne, amma wallahi na tasirantu da Malam Awwal sosai da sosai. Mutum ne mara girman kai, mutum ne mara mugunta, mutum ne mai ƙaunan bayin Allah. Ku kalli wasiyan da ya bar wa malam gab da mutuwan shi: wane da wane ba sa magana, ka je ka sasanta su. Ranar da aka kashe Alhaji Bala wanda yake kula da makabarta, Allah ya kawo ni nan unguwan sarki, an so a yi tashin hankali, ina wurin, Malam Awwal da kuka ya natsar da kowa da kowa da yake wurin. Na yi mamaki lokacin ban san shi sosai sosai ba, na in yi magana kowa yana sauraron shi. Na san shi saboda duk wanda yake zuwa wa'azi da programs na Izala dole ya san Malam Awal, ko da baka san sun shi, baka san inda ya fito ba. Amma ban saba da shi sosai a lokacin ba, amma wallahi wannan abin ya burge ni, ya ban sha'awa sosai. A lokacin ana cikin wannan tashin hankalin, matasa suna kuka, suna so a bar su je su ɗaufansa, amma wallahi da ya ce assalamu alaikum, mu unguwan sarki mutane ne da muke zaune lafiya, mu unguwan sarki al'umma ne guda ɗaya, sai na ga kowa ya tsaya na sauraron shi. Na ce kai, bawan Allah nan ba ƙaramin dattijo ba ne, me yasa ba za ka zama kaman shi ba? Fatashabbahu in lam takunu illa tashabbuha bil kirami kiramu. Ku zamo mana kuma kaman shi ko da ba za ku zama irin shi ba, domin yin kama da mutanen ƙwarai, yin kama da manyan mutane shi ma ai girma ne. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ji kansa ya gafarta masa. Ba mun zo tunawa da shi ba ne, mun zo yin ta'aziyya ne. Ka a ce tunawa da malam, tunawa yana ɗaukar wani ma'ana daban. Ta'aziyya muke yi ma junanmu ga baki ɗaya. Dukkan mu an yi mana rashi, wallahi tallahi rashin irin wa'innan bayin Allah, wato abin da Bahaushe ke cewa ne ba rabo da gwani ba, samun wani gwanin shine yake da wahala. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wasallam.
Masha Allah, Malam Yahya Musa Alfulati, shugaban mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, sannan kuma limamin masallacin Kadaure. A gurguje, akwai shugaban ƙungiyar na gundumar Gabasawa. Idan muka ce Gabasa, ya haɗa unguwar Rimi, unguwar Kudu, sai Farin Gida ko unguwar Sarki, unguwar Doki. Wayannan su ne suka haɗa Gabasa. To malam shine ke shugabantar ƙungiyar Izala a wannan Gabasa gaba ɗaya. Da haka za mu ba shi minti 3, duk da dai Malam Fulati ma ya wuce minti 2 akan kala. To kai kaka wuce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni zan yi godiya da kuma ɗan bayani kaɗan. Gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da ganin mutane da suka amsa wannan kira da muka yi. Muna fata Allah ya ba kowa ladar sakamakon abin da ya zo ya gani, kuma Allah ya amfanar da mu da wa'azin da muka ji daga wajen Malam Ishaqa da shi malam shugaban malamai na ƙaramar hukuma. Allah ta'ala ya mausa kaya da alkhairi. Gaskiya mu ƙungiyar Izala na wannan gunduma, kusan za mu ce mun fi kusan kowa taɓuwa da jin jiki da rasuwan malam, don mun san matsayinsa a cikinmu, mun san abubuwan da yake gudanarwa, mun san amfaninsa. Wallahi ba mu iya muku bayanin Irin yadda muka girgiza da kuma irin asarar da muka yi da rasuwar wannan bawan Allah. Tawon bayan za ka yi shi abin da Allah ya hukunta, baka da wani abu zaɓi sai dai ka amsa, kai ma Allah godiya akan wannan abu ɗin. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta, Allah kuma ya ba danginsa da 'yan uwansa da 'ya'yansa haƙuri akan wannan rashi. Allah kuma ya sa albarka cikin abin da ya bari. Ganin haka ya sanya mun yi zama muka ga ya kamata kada mu bar wannan gidan haka nan. Shi za muka ɗauko yaron gidan Malam Nasir Muhammad muka ba shi mataimakin sakatare na wannan tafiya tamu, don saboda shi ma ya ba da gudunmawa irin wadda mahaifinsa ya ba da. Ina ganin jama'a suna ganin shi aiko. Shi ne muka ba mataimakin sakatare na wannan tafiyar tamu, saboda shi ma ya ba da gudunmawa irin wadda mahaifinsa ya ba da. Da fatar Allah ya ba shi ikon kamantawa. Kuma shi nauyin malam muka ɗauke shi gaba ɗaya muka aza a kan babban limamin wannan masallaci, kuma dawa malam shi ne babban limamin masallaci. To mun samu labarin anguwar ta ɗauki nauyin masallacin ta azama Malam Umar Usama na nauyinsa na wannan wurin. Sai muke to ya ƙara gammo, bari mu ƙara mashi ma nauyin shi na gunduma gaba ɗaya, na shugaban malamai na wannan gunduma gaba ɗaya. Shi ya muna fata Allah ya mai jagora, kuma muna mai kyakkyawan tsammani da kyakkyawan zato, saboda mun san mutum ne. Bismillah malam, ko da yake da an san malam. Eh, da haka ne, gaskiya ne. To wannan shine Malam Umar Usama, kuma muna mai kyakkyawan tsammani dan mun san shi ma mutum ne gaskiya tsaye yake. Muna fatar Allah ya taimake shi ya iya kamanta abin da malam ya kamanta. Allah ya mana jagora, ya yi mana kurakuranmu, Allah ya ja mana rayuwar su malam, su ba da gudunmawar suke badawa, kuma mu amfana da rayuwarsu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To shugaba, Allah ya saka da alheri. Babu shakka, kamar yadda shugaba ya faɗi, bayan mutanen unguwa da abokanai da aminai da 'yan uwa, na ga kuma babu wanda aka ma wannan rasuwa ta shafa irin ƙungiyar Izala gundumar Gabasawa. Saboda irin jin daɗin yadda malam ya riƙe ƙungiyar nan da yadda ke tafiyar da ita, ya sa kuma ga lalura da Allah ya ɗaura masa lokacin yana raye, aka taso da yin mitin ɗin gaba ɗaya daga can inda ake zuwa, aka dawo da mitin ɗin gidan malam. So lokacin da aka shirya ko aka taso wani mitin gaggawa na gidan malam ake. Malam yana bakin ƙoƙarinsa. A duk lokacin da aka ce ga mitin, malam zai kira ni a waya ya ce, "Abdurrahman, mitin ya taso na Izala, kana ina?" In ce ina wuri kaza. To lokaci kaza za mu zauna, mu sa lokacin da za a yi mitin da shi sauransa. Kuma wallahi idan duk lokacin da za a zauna, ba a taɓa zuwa mitin ɗin aka tashi haka nan babu wani abu da za ka lasa ba. Malam yana nan ƙoƙarin, ka ɗauka sai ka ce ila welfare committee ne na ƙungiyar take yin wa'innan abubuwan, har abinci, nama, abin sha. Wallahi malam kawai inda ya san da wani zaman malam zai sa da dukiyarsa a yi wa'innan abubuwan. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi yadda ya yi wa'innan ayyukan alkhairi, Allah ya shayar da shi alkausar. A gurguje zan kira mai girma dagacin anguwar sarki a matsayin shi na amini kuma dan uwa ga shi malam, kila akwai wasu kalamai da zai faɗi. Ba kai ba ne mai jawabin godiya, duk da kai ne mai masaukin baki. Za ka minti 1 kawai zuwa 2 kawai ko to.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان. بسم الله الرحمن وصلى الله على النبي الكريم. Amma ba jawabai sun gabata, ni godiya ne kawai zan yi ga al'ummar musulmi yan uwa, musamman ƙarƙashin jagorancin shi chief imam namu na wannan darasi, wato wannan zama da aka shirya mai albarka. Ina ma kowa godiya da fatan alheri. Gaskiya gaskiya muna ƙara godiya kuma muna ma kowa addu'a na wannan juyayi da aka taya mu. Gaskiya mun rasa masoyi, ɗan uwa, yaya, abokin shawara. Allah ya sani malam, banda da'awa da ake yi ta kiran jama'a kan hanyar tafarkin Allah, Har al'amuran unguwa malam ba a bar shi a baya ba. Duk wani abu da zai kawo unguwa ci gaba, malam yana gaba gaba. Malam duk da wannan ƙoƙari da yake, lafiya bata ishe shi ba, amma ku kuna tausayin shi, shi kuma ya fi kuma tausayin. Ina tabbata muku malam yana kwance a gadon asibiti, wallahi wallahi yana kwance a gadon asibiti aka ba shi labarin mai ɗaki na ba ta da lafiya. Wallahi malam har taimako ya aiko, ya ce a je a ba, ai ina larurar matana. Ni ina tausayin shi, shi yana tausayina. Wannan kaɗan ne daga cikin al'amuran Malam Awal. Malam Awal duk lokacin da ya samu wani abu, malam bai tunanin ya tara wani abu wai dan ya kuɗi da shi. Wallahi malam kullum tunanin ku yake, duk ya ji an ce ga wani can ba lafiya, ko kuma ka kasa biyan haya ko wani abu, malam yana tunani, ko kuma za ka wanke, za ka yi aure da yarka ba ka da yadda za ka yi. Wallahi in dai malam ya samu labari, wallahi ina gaya muku malam sai ya samu me zai aika maka ba tare da kai ka sani ba. Wata ran na ɗauke shi muna tafiya, sai kawai sai ce in tsaya. Wasu bayan Allah, ashe malam yana kula da su, duk lokacin da ya gaishe su sai su kau da kai. Ni ban san hikimar cewa an tsaya ba, sai ya musu sallama sai suka zo. Wallahi sai ya ciro kuɗi aljihunsu sai ya babba su, suna ta godiya suna ta munna. Na ce malam ya aka? Sai ce kullum na yi musu sallama sai su yi haka. Sai ya sa to ni ban san laifin da ne musu ba, ni ba na son gaba. Na ce Allah ya saka da alheri malam. So sai mu kwana muna irin wannan bayani akan malam gaskiya. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da malam, fatan da muke Allah ya amfana bayansa, shi kuma jagoran mu liman Allah ya saka mai da alheri. Na ji daɗin bayanin da liman ya yi wannan na Millennium City. Wallahi ba ma mutuwar surukin shi ba, sarkin dawa, akwai lokacin da garin nan ya so ya kama wuta, wallahi malam a guje ya zo ya same ni, ya za a yi, ga chief imam da sauran duk wani wanda ya kamata na unguwa, aka haɗa kai nan da nan aka haɗa kai. Wallahi kafin ka ce mai muna Gamman House, State House nan, muka zauna da sakataren gwamnati. Malam ya gaya masu gaskiya, ya ce mu damuwanmu 'yan siyasa kuna raba kanmu. Malam ƙirƙiri ya gaya masu, ya ce duk abin da ya taso ku kuke raba kanmu, in kun so a dunkule, kuma kun san duk inda masu laifin nan yake, in kun so a hukunta su za a hukunta su. Wallahi malam gaskiya Allah ya gafarta masa. Lokaci ba zai ba mu dama ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Daga ɗan na? Ok, to shi ke ina zuwa. Kaɗan daga cikin abin da zan ƙara kan abin da daga ce ya faɗi, akwai Standing Committee on Quranic Recitation Competition, akwai matakin unguwa, akwai matakin local government, matakin jiha, sannan matakin ƙasa gaba ɗaya. A nan matakin unguwa ni ke shugabanta na matakin wannan unguwar sarki, wanda a yau ɗin nan wasu sun ga postin cewa yau muka rufe na unguwar sarki. Wallahi tun lokacin da muka farfado da yin musabakan Alkur'ani a garin Kaduna nan, tun wannan lokacin malam bai gaza ba wajen neman mana duk yadda za a gabatar da musabaka. Wannan karan da babu malam, babu shakka mun dan ji jiki wajen gabatar da musabaka nan, sai da na faɗa ma mai girma da kaci. Allah ya taimake mu da Alhaji Musa Mubi, muna fata Allah saka masa alheri, da wazirin unguwar sarki wanda suka ba mu dan gudunmawa da muka gabatar da wannan rufin musabakan nan yau. To lokacin da malam yake rai, abin da nake son in ce kenan, duk sanda za a yi musabakan nan malam sai ya duk yanda zai yi waya, wanda su suna nan a cikin kunan kun sani malam bai ƙyale ku a waya, ya dinga kira kenan har sai kun ba da gudunmawa domin an tabbatar da wannan musabakar ta yi. A lokacin da muka yi hosting na local government, muka ce a zo a yi shi a nan Kaduna, a nan unguwar sarki, wanda idan ba za ku manta ba, wanda suke nan masallacin a nan mata aka ana aka yi na maza ko na maza kuma aka yi su a Sultan Bello. Malam shi ne ya jagoranci tafiya neman mana duk kuɗin da za a yi gabatar da musabakar nan tun daga farkon ta har ƙarshe. Aka yi amfani da motar da kaci ga sarkin malamai yana ina nan, yana nan ya zo, su shaida ne akan abin da na faɗi. Saboda haka muna fatan Allah ya saka masa alkhairi, muna fatan dai Allah ya azurta mu da wani fiye da ko kuma kamar yadda malam yake. To shugaban zama, lokaci ya yi, na so in roƙa da mun kafin da kaci idan ciyaman na masallaci ya yi, sai Malam Umar Usman roƙa in ka yarda, amma kai zaka ba shi dama ya rufe domin abin zai magana zai dawo ranka. Amma kuma ga ex officio na masallacin Sultan Bello ya roƙa, minti ne zaka ba shi da kanka a yaji? To malam ya ce minti 1.
Kuri murya ta bata abu ɗaya sa zan yi wannan magana. Sannan sai na biyu, akwai lakcin da wannan ya ce cikin ɗaliban Abubakar Gumi akwai iri uku. Akwai malamai wanda suka bi kuma ɗabi'a shi, akwai waɗanda ba malamai ba ne amma kuma sun bi ɗabi'a shi, sannan akwai inna rididi. To yau sai yau na san ina cikin na biyu. Ni na yi ma Abubakar Gumi personal assistant, shi ya ware kai na Makka a 1972. To tun daga wannan lokacin duk wani wanda ya tashi, duk wani wanda yake takama da zama da Abubakar Gumi, na san shi tun suna sa gajeren wando, na san wannan, alhamdulillah. Kuma amma abin da ya sa nake in yi magana akan wannan malami da ya rasu, Allah ya ji kanshi. Taken magana ta shine wanda ya san asalinka ya gama da kai. Na san Malam Awal, ko kuna iya tuna mana na lokacin da aka yi siyasa NRC da SDP, shekara nawa kenan? Kai, ya kai 30 ko? To mun tafi Makka da shi a ƙarƙashin Kebbi, gwamnan Kebbi ya tura mu muka je Makka. Lokacin Malam Awal ba kowa ba ne, yana tasowa. Shi ne ke cewa wanda ya san asalinka ya gama da kai. Bai ma ce shi dan Izala ba ne ko malami ko na, amma dai shi malami ne aka sa ya shiga cikin delegation din malamai. Sai da muka dawo Makka, sai na ji rigima ta tashi. Malam Awal ya taso ya tawaye, ya ce ya ji labarin malaman da suka tafi a wannan lokacin sun tattara kuɗin haji, wai hadaya, wai sun yi wa mahajjata hadaya, amma ba su yi ba, su ci kuɗin. Malam Awal ya tashi ya sama, aka dunga rigima, sai da ya sa mutanen nan suka maido kuɗin nan, aka maida ma mahajjata. To abin da ya ƙara burge ni shine yana ta wannan wadan, ina ji, ina ji, sai ya fito kuɗi ya ƙara badawa, ya ce abin da ya sa shi ma ya bada kuɗin, ko da wani zai je shari ya ce shi ma ya ci kuɗin, to ma an ce ya ci kuɗin, ya ce a maido, shi ma ya maida. To sanin da nema malam kenan har ya rasu, abu mu da relation mu ba wanda ya san abin da ke faruwa sai ni, sai shi, sai Allah. Allah ya ji kanshi.
Ranka da kayan minti 2. To a gurguje, na manta ban gabatar da a wannan zaman akwai kansila namu na Unguwar Sarki wanda ya kamata mu baka abin magana kai magana, amma don Allah a yi haƙuri, lokaci ya ƙure. Akwai shugaban security and development na Unguwar Sarki, Alhaji Nura Makwalla, don Allah ya yi haƙuri na. To ai baka isa ba, malam shine shugaban taron, ya ce sai ka yi magana. To kafin ciyaman na masallaci ya magana, bismillah, minti 1.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ma Allah godiya da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka inda muka tara na waje lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. A farko ina ma iyayena godiya, malamai da yan uwa wanda aka tara a wannan waje mai albarka. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma wannan abun farin ciki ne wanda aka zo aka mana unguwan mai albarka. Muna farin ciki da wannan abu da suka mana. Na ga za a haƙuri, za ga na zo kamar latti, ba latti na zo ba, ina nan waje, na ga waje maharaban masallaci na zauna. Muna wajen sai aka gani aka ce in dawo ta ciki. A yi haƙuri da wannan. To malam, mun gode da irin wannan gudunmawa da ka ba mu. Kuma malam, Allah mai rasuwa, malam mahaifinmu ne, kuma malam mun ƙara da malam sosai. Dan ni ma malam na ban shawara tsakanin da Allah, tunda na shiga harkar siyasa malam yana kira na bani shawara, kuma wallahi na amfana da shawarorin shi. Ubangiji Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta. Iyayenmu da suka riga mu zuwa gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna godiya malam, na gode.
Masha Allah. Chairman na masallaci, over to you. Jawabin godiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Idan za mu yi bayani akan malam, to ba za mu tashi nan ba. Saboda haka bari mu rufe wannan. Lokaci ya ƙure kuma an takura jama'a, don 8:30 muka ce, gashi ana neman 9 saura. A madadin zuri'a ta malam, a madadin chief imam na wannan masallaci Malam Umar Usama, a madadin chief imam na masallacin Sultan Bello, a madadin masallata na wannan anguwa, a madadin 'yan kwamiti na wannan masallaci da ɗaukacin mutanen unguwar Sarki gaba ɗaya, Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya saka muku da alkhairi. Duk wani wanda ke da hannu wajen shirya wannan ta'aziyya, Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masa da alkhairi. Babu abin da za mu ce maku sai godiya, sai addu'a, ya saka maku da mafificin alkhairi. Muna godiya ƙwarai, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya gafarta wa malam, ya yafe masa, ya yafe mana baki ɗaya da mu da iyayenmu da magaratanmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Don haka abun magana ya fita a hannuna ya koma wajen shugaban taro, shi zai umarci abubuwan da zai biyo baya.
To alhamdulillah, yanzu kam ai tunda na zauna na daɗe zan tsaya, ina da ƙarfi ni ma yanzu. Gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske. Abin da zan faɗa, ciyaman na masallaci ya faɗi wani daga ciki. Dama zan yi bayani ne akan ga ɗaya daga cikin ƙannan shi Malam Awwal a madadin su iyalan gidan, gashi nan Malam Haruna Tahir yana zaune a nan. Na so in bashi ya yi godiya wa musamman ga dukkan al'umma da kuma Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da ta yi wannan tunani na a zo a zauna a yi wa'azi domin a yi ta'aziyya ga shi baba namu kuma malaminmu, kuma a ƙara mana tasliya, domin wannan ana kwantar mana da hankali ne da zuciya, kwanciyar hankali da zuciya. Kowa ya zo ya faɗa abin arziki da ake ganin malam yayi, to ko da zaka ji tunanin wani abu sai kai tunanin to ai alhamdulillahi, mu ma bari mu yi ƙoƙari mu yi koyi da shi, mu ga yaya mu ma za mu gabatar da wani abin da za mu iya gabatarwa. Kuma ga kuma tunanin da su a majalisan gundumar Gabasawa ta yi tunanin cewa kar a manta da gidan malam, bari a ɗauko ɗaya daga cikin zuriyarsa a saka shi ma ya ci gaba da yi. Kawai abin da zan ce, ka yi ƙoƙari ya zama cewa ka shiga ka narke don ka yi aikin a ga cewa babu bambanci tsakanin kai da mahaifinka. Haka kowa yake yi. Yanzu kaga duk mutumin da ya duba idan ya ga Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, na farko fuskar shi ta ɗauko fuskar malam ɗin, sannan ya zo yana karatun, in ba an gaya maka ba ka ɗauka ma shi ɗin ne. To saboda haka kaga ba ma son gidan ilimi ya zama gidan ya mace. Duk yanda za a yi a samu koda mutum ɗaya ne a gidan ilimi wanda zai dinga tashi yana tunatar da mutane wannan abin, kar mutane su abin nan. Saboda haka a yi haƙuri, mun sani lokaci tunda ya ce min 8:30, na ce wannan zance ne kawai, amma bari in ƙyale shi tunda ya rubuta. Amma sallar isha tana kaiwa har ƙarfe 10. Kawai ni tausayin da nake an tattakura mutane kafofinsu, yanzu wani ya tashi kabar shi ta yi kumbura, sannan wani kuma yanzu alwalar shi ta warware. In ba shi ba iri na ba ne, Allah ya taimake ni na alwala tun asuba, daga cikin baiwar da Allah ya min sai in kai isha da ita. Amma kuma ga rashin lafiya na a jikina, amma ban da wannan kuma. To kaga kowa da inda Allah ya mishi baiwansa. To saboda haka zan kira shi Malam Haruna Tahiru ya zo ya yi godiya a madadin iyalan malam, don shi ne ɗan uwansa na jini gaba ɗaya. Kawai minti ɗaya a yi godiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ba ku haƙuri, Allah kuma ya ba ku nauyin wato ɗawainiya da gidan malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko muna godiya ga ainihin wannan ta'aziyya da aka zo aka yi domin ainihin faɗan kyawawan ɗabi'unsa. Gaskiya kyawawan ɗabi'un nan nasa tun ina yaro ƙarami ne yake tafe da tun muna makaranta allo har muka zo nan 1987, ainihin shi ya koya min karatun ainihin ƙawa'idi tun 1987 ya koya min har na kai ƙarshe, kafin ainihin ya koma mu yi ahalari a shimawi da sauran ainihin ilimi mai yawa a gurgudun hali. Saboda haka yana da kyakkyawan ɗabi'a, ma'ana a 'yan uwa ga baki ɗaya babu wanda baya taimakawa. Wallahi mu shaida, ni shaida ne. Saboda haka 'yan uwa na birni da na ƙauye, wannan zumunci ya yi kuma yana cewa a yi zumunci har ya tafi da rayuwarsa, Allah ya karɓi rayuwarsa.
Yana yawan mutane magana akan zumunci. Saboda haka banda wannan kyawawan ɗabi'unsa, ba shakka yana da zumunci na yadda ya kamata. Wani abin ya yi da kuɗinsa, wani abin ya sa a yi, wani abin kuma ɗan rigingimu suka faru a tsakanin ainihin 'yan uwa zai zo ya sasanta. Saboda haka tun ina ɗan ƙarami haka nake muke tafi tare da yake ɗauke tare da ni gwargwadon hali. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya gafarta masa, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa. Kamar yadda ciyaman ya faɗa ne, in an ce za a faɗi abubuwan da malamin nan yake yi, to za a ɗau lokaci. Wannan wani lokaci ne musamman. In ba ku manta ba, wani taro da aka yi a Sultan Bello, muka ce za mu kirawo tsofaffin gayi sun fara mutuwa ɗaya bayan ɗaya. Muka ce za mu kirawo su mu zauna a nan don a gaya mana haƙiƙanin tarihin Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Kun tuna ko? Muka ce za mu yi wannan, Allah da kuma ban manta ba, za mu yi gayya, za a zo, ɗaliban ilimi za su kawo. A nan aka yi compiling ɗin abubuwa, za a fitar da tarihi mai ɗimbin yawa. To shi ma Malam Awal, in aka yi irin wannan ɗin, shi ma za a fitar da abubuwa wanda zai amfanar duniya da lahira insha Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira shi chief imam na wannan masallaci ya rufe mana addu'a kuma a yi sallah insha Allah ta'ala. Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Umar Usama.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An riga an sa mana.
Wakilin Honorable Nazifi Jibril da ya zo sai masa godiya.
Na'am. A wakilin Honorable Nazifi da ya zo, muna fata Allah saka mai alkai, shi ma ya zo, Allah saka alkai. Lokaci ya riga ya ƙure gaskiya, akwai abubuwan da ya kamata ni ma kaina na faɗa, amma na fata mun haƙuri minti ɗaya don Allah faɗi wannan magana. A malam dai Allah ya gafarta mishi, wato ƙauna ta gaskiya ta amana tsakaninsu da Sheikh Dr. Muhammad Suleiman, abin ya burge ni gaskiya. Yana son malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Suleiman ƙauna ta gaskiya, domin yana gaya mu wata rana yana zaune sai mun na gaishe shi, yake cewa wallahi idan aka ce a Sheikh Dr. Muhammad Suleiman bai da lafiya, ji yake da ma a ɗauko rashin lafiyarsa shi a sami shi. Wace irin ƙwarai ce wannan? Daga ƙarshe, karatun da malaman da suka yi mana gaskiya, wallahi mu sashi a aikace, domin mai an yi magana kan ilimi, mun zauna mun ƙi koyon ilimin nan. Za a yi karatu tsakanin magariba zuwa isha'i, kaga mutum bai fi layi ɗaya ba. Wannan ba ƙaramin asara ba ce ba. Na biyu, mu dinga zuwa zaurukan malami muna koyon ilimi. Malaman fa tafiya suke, mutuwa suke. A lacca ta farko kenan. Abu na biyu, a gurguje, shugaban majalisar malamai na Kaduna ta Arewa shi ma ya bayani akan kyawawan ɗabi'u da muka rasa a yau. Yau za ga cikin mu fa masu sallah a masallacin nan, za ka samu mutum da mutum. Akwai wanda ya taɓa gaya min tsakani da wani abokinsa shekara 20 ba sa magana, amma mun zo muna karatu kuma a haka za mu je aljanna? Anya, wallahi wallahi billahi mu gyara. In ba haka muka mutu a haka, wallahi wato zuwa mu masallaci bai amfani mu ba. Dan ɗabi'an nan mai kyau ita ce abin tambaya a gobe kiyama. Allah sa mu dace, Allah ka yafe mana kuma kurakuran mu gaba ɗaya. Yayi magana kuma akan mutuwa, kowa ya shirya, ko kai yaro ne ko babba ne, kowa zai tafi. Allah ya gafarta mana guda ɗaya gaba ɗaya gaba ɗaya. Saboda haka ba lokaci balle yanzu abin da muna fata Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Malaman da suka rage mana, Allah ta'ala ya ba mu iko zama da su mu koyi ilimin da za mu samu a wurin su. Ya Allah ta'ala, ka ba mu dama mu shiga cikin malaman nan mu koyi ɗabi'u na ƙwarai, mu koyi ilimi. Allah ta'ala ya sanya mu gama lafiya gaba ɗaya. Kowa da yake wannan wuri, kowa da bukatunsa, Allah ka biya mana. Abin da yake damu, Allah ka mana maganin sa. Wannan ƙasa da muke cikin fitina da bala'i, Allah ta'ala ka yaye mana. Yan uwan suke cikin kunci, Allah ka fitar da su. Allah ta'ala ka kare mu da karewarka. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma barik lana fi hayatina ya rabbal alamin. Allahumma iftah lana abwab al khairat wa ghliq lana abwab ash-shurur ya rabbal alamin. Allahumma ghfir lana wa li abaina ya rabbal alamin. Allahumma ghfir li ummahatina ya akramal akramin. Allahumma ij'al al-mauta rahatan lana ya rabbal alamin. Allahumma thabbitna ala al-haqqi mahma kanat al-kawarith, anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا، اللهم لا تأخذنا بما فعلنا، اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، أنت ولي ذلك والقادر عليه. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Akwai wanda suka rasu, duk mun sa su ciki, muna fata Allah ya gafarta musu gaba ɗaya.